Rahmanir Rahim. Mai ido a tsaka, kashi na 18. Yohanasu, wayata na jawo na kira Hajja Fati. Bayan mun gama gaggaisa na ce, "Hajja Fati, a ina zan samu wannan maganin da kika bani ne? Ya ƙare har na siyo maganin tari na yara, amma ban ji daɗin shi kamar yadda na ji daɗin naki ƙwayoyin ba. Su kaɗai nake sha in samu lafiyayyen bacci. Ni gani nake yi ko a haka aka auna jikina ya haura sosai. Hajja Fati, ina cikin wata iriyar rayuwa mai wuyar fassarawa gaskiya." Haba Yohanasu, kar ki yi sake ciwo ya kama ki a banza da wofi. Maganin da na baki yana da wuyar samu, zancen gaskiya kenan, dan ba a samun shi a kemis. Ni ma wani yaron unguwarmu ne yake siyo min ya kawo min a ɓoye. Da za ki fita haka ki ga wani ɗan shaye-shaye, sai ki tare shi ki faɗa mishi sunan maganin, sai ya faɗa miki inda ake siyarwa. Wai babu wani abu da ya shiga tsakaninku da Bulama ne? Kamar hoto haka ne? Ajiyar zuciya na sauke na ce, kallo ma ai ban ishe shi ba, ga fishin da su Baba Kura suke yi da shi. Abin ne duk ya biya dame ni Hajja Fati, amma zaman gidan nan ya ishe ni wallahi. Da ba dan furucin da ba Modu yayi a kaina ba, da sun waye gari sun neme ni sun rasa. Na shiga duniya, jina nake yi kamar a cikin kurkuku nake wallahi. Hajja Fati, kullum zuciyata a cikin damuwa take. Hajja Fati ta ce, zancen ki shiga duniya ma bai taso ba Yohanasu. Nasara tana cikin biyayyar iyaye, ki yi haƙuri, wata rana ke ce da riba babba. Ni dai shawara ta shine ki dinga shan magungunan ki, kina ɗebe ma kanki kewa, kar ki sake damuwa ta haifar miki da matsala. Ki nema wa kanki mafita, kar ki bari iyayenki su ga gazawarki. Jikina a saɓule muka yi sallama da Hajja Fati bayan ta faɗa min sunayen kayayyakin maye kala kusan uku da kuma yadda zan yi amfani da su. A zahirin gaskiya ban so na jefa kaina a wannan rayuwar ta shaye-shaye ba, amma wani gefen na zuciyata yana kuma ingiza ni kan cewar in sha kawai in samu sassauci. Daga lokacin da na soma ta'amali da magungunan maye, daga lokacin na samu nutsuwar zuciya, kuma a lokacin zuciyata ta daina raya min in kashe kaina. Wannan firgicin da takurewa waje ɗaya ne ban daina ba tun daga sanda wannan al'amari ya faru da ni kawo yanzu. Ga wahalhalu da wulaƙanci da nake fuskanta a wajen Bulama da matar shi. Hijabi na nazara na fice a gidan. Dan burina shine in samo wannan ƙwayoyi in haɗiya ko zan ji sanyi. Jikina har wani rawa-rawa yake yi yayin da zuciyata ta sake ingiza ni. Sai ga ni ina neman lunguna domin na san su ne matattarar ɓata gari. Cikin sa'a na ɓulla wani lungu, duk da zuciyata sai da ta tsinke. Abin da ya faru da ni ya shiga damun, amma ganin wata mace mai hijabi har da niƙaf a cikin kangon, hakan sai ya ƙarfafa min gwiwata. A can gefe na tsaya, wani ɗan matashi da ba zai wuce shekara 18 ba ya leƙo ya ce, "Ya ni Hajiya, da me da me za a haɗo miki?
Hajara dai bata da wani zaɓi face bin Ahmad yanda yake so.
Akwai turaren wuta, akwai Maggi, muna da makilin, sannan kuma muna da Fanta, akwai laka."
Ala dole suka yi ma kowa sallama suka tafi tasha da tilin tarin 'yan komatsansu na amfanin yau da kullum.
Na ya dinga jero min kayayyakin maye da irin adon maganar da ba zan iya fassarawa ba.
Misalin ƙarfe 8 motarsu ta ɗauki titi sai arewa da motar dare ya so su hau, amma ya je siyan tikiti a nan ya sake ra'ayi.
Kasancewa ta ba Bahaushiya ba, a darare na jero mishi wanda Hajja Fati ta faɗa min sunayensu. Ni dai ina daga gefe ya koma kangon nan, wannan matar mai niƙaf kuma sai irga mata wasu magungunan kwalba ake yi a cikin wata ƙatuwar kula da wasu magunguna a cikin takardu, da gani dila ce ita kam.
Kaduna, Bulama, yau na wayi gari a cikin godiyar Allah da dangana wanda hakan har ya so bani mamaki ainun. Ina dawowa daga sallar asuba na yi wanka na shirya tsaf.
Wannan saurayin ne ya dawo ya miƙo min kayana a leda ya ce, ₦3,000 kuɗin ki Hajiya.
Su Maryam ko sai sharar baccinsu suke yi. Kasancewar yau Asabar ne babu makaranta.
Muna nan, nan ita ce majalisar mu.
Ɗakin Yohanasu na leƙa ba ta ciki.
Duk sanda kike buƙatar iri kawai ki antayo zaki tadda mu.
Sai da na fito tsakar gidan na ganta a gaban motata.
Masarautar mu cau Hajiya.
Tana ta faman durzarta. Shiru na yi ina kallonta.
A lafiya dai mata yanzu fa kuna wuta wallahi.
Ina jin raina yana tafasa da na ganta.
Ni dai da sauri na karɓi ledar na cunkusa a cikin jakata, na bashi kuɗin shi, na fice da sauri a lungun ina waige.
Ganinta ma ba ƙaunar yi. Bana ƙaunar yi. Ina cikin zaman zamana cikin farin ciki.
Zuciyata sai harbawa take yi, ina jin babu daɗi a jikina.
Iyayena da basa son ganin farin ciki na sun auro min mai farar ƙafa.
Na san ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka ɗaura mu a kai ba kenan.
Daga zuwanta ta ruguza min rayuwata. Da hanzari na isa wajen motar.
Na yi imani da Bamadu zai san halin da nake ciki.
Tana gani na ta soma kiciniyar gaishe ni.
Babu abin da zai hana shi ya tsine min albarka.
Ni kuwa kallo wannan bata ishe ni ba.
Haka ya innana, na san saɓule hannayenta za ta yi a kaina ta sallama ma duniya ni.
Motata na shige na ja na barta da moɗar ruwan da take kwara ma motar.
Da wannan tunanin na koma gida, jigum na yi akan kujera.
Ban zame ko ina ba sai asibiti wajen su Zubaina.
Ina tunanin anya wannan hanyar za ta ɓulle da ni kuwa, yayin da shaiɗan shi kuma ya dinga buga min ganga.
Da sallama na shiga ward ɗin da aka kwantar da Sagiru. Bayan na kira wayar Zubaina ta yi min kwatance.
Magungunan na harhaɗa na watsa a bakina, na bi su da ruwa.
Mama na gani na ta shiga washe baki tana min gaisuwar ban girma.
Hawayen da ya zubo a kumatuna na share, ina cike da ɗumbin nadamar abin da na aikata.
Hakan yana faranta raina ainun. Yanda mama ta ɗauke ni tamkar ɗan cikinta kuma take bani kulawa ta musamman. Zubaina kuma tana gefe ta zabga uban tagumi.
Wayata ce ta soma kururuwa. Ina duba na ga Bamadu ke kirana.
Mama, ya mai jikin dai?
Gabana ya tarkaɗe ya faɗi.
Mama ta ce, to gashi nan dai har yanzu bai farfaɗo ba tukunna dai, amma muna sa rai zuwa anjima zai farka.
Ji nake tamkar ya kira ni ne don ya tsine min akan rayuwar da na jefa kaina. Da in ina soma gaishe shi bayan na ɗauki wayan na kara a kunnena.
To Allah ya ƙara bashi lafiya. Zubaina, a raka ni ofishin likita in ji daga bakin shi ko akwai wani abin da ake buƙata.
Uwata, kina lafiya? Yaya mai gidan naki? Muryata na rawa na ce da shi, lafiya ƙalau Bamadu.
Ina Nafisa fa? Gwaggo Rakiya ta ce ta tafi gida dafo abinci, bata jima da fita ba.
Ya su ya innana da su Wakil? Murmushi na dattawa yayi kana ya ce, gashi nan a kusa da ni, za mu je asibiti.
Zubaina ta miƙe tana gaba ina bin bayanta muka fita.
Bana ba lafiya.
Jikin nashi yayi tsanani sosai.
Yau baki da aiki ne, Zubaina?
Sai ki kira su iyayen naki mata ki ji jikin nashi.
Kin san ba za ki yi wasa da aikin ki ba, dan shi zan ɗan taimaka mana kafin in samu wani aikin.
Kuna zaune lafiya da Bulama ko? Kuma ina fatan kina bin umarninsa akan dukkan abin da ya umarce ki da shi, in dai ba saɓon Allah ba ne.
Ina da night ne, sai da yamma zan tafi. Yau kwanan damuwa, jiya ko rintsawa ban yi ba.
Hawayen da nake riƙewa ne suka zubo.
Bulama cikin tunani da taraddadi na kwana.
Eh ba Madu. Abin da na iya furtawa kenan ya ɗaura da cewa Allah ya miki albarka, ki yi haƙuri da dukkan abin da zaki fuskanta.
Ɗan dariya na yi mata, na ce ni kuwa na yi bacci, na miƙa lamarin ga Allah. Sai dai yanzu da na fito tsakar gida na haɗu da waccan baƙar mummunar yarinyar, wallahi sai mikin ya zame min sabo.
Rayuwa a cike take tab da ƙalubale iri daban-daban, musamman a gidan aure. Biyayya da haƙuri shine babban jari da makamin da kowace mace ya dace ta riƙa.
Ina zaman zamana an auro min mai farar ƙafa. Daga zuwanta komai nawa ya rushe lokaci guda.
Ki sani babu abin da yake dawwamamme face ƙudura da mulkin Ubangijin Allah.
Ita kanta za ta ɗanɗana kuɗarta in dan kuɗi ta amince aka aura mata ne.
Yanasu, na hore ki da yi ma Bulama biyayya, irin biyayyar da ba zai taɓa mancewa da alkhairinki ba.
To ta faru ta ƙare. Sai in gani ai tare duk za a sha wuyar aiko.
Ko da a bayan ranki ne, hakan shine kaɗai zai sa ni farin ciki.
Murmushi Zubaina ta yi sannan ta ce ai masu farar ƙafa babu irin masifar da ba sa haddasawa.
Dukkan wani abu da zaki buƙata na kuɗi ki tambaye ni, zan yi miki Yahanasu.
Akwai wani maƙocinmu attajirin gaske ne, irin masu kuɗin nan na da ne, ɗan kasuwa, ya mallaki tiriloli da dama, yana zaman zaman shi ya yi sabon aure.
Da ke da Bulama ba ku da bambanci. Na fi son Bulama fiye da ku, kamar yadda na fi son Bakura fiye da kaina, kuma yadda nake ji akan Bakura da iyalan shi, hakan yake ji akan nawa iyalan.
A taƙaice duk kadarar shi sai da ta narke. Tirololin shi suka yi ta haɗari, ana rasa rayuwa. Daga gidan da suke kawai ya tsira.
Kin ga ko ya zame miki dole ki yi ma mijinki biyayya. Jikina ya mace mus, sai da ya ɗaure ni da duk jijiyoyin jikina sannan ya yi min sallama.
Shi ma cikin dare kawai gobara ta kama gidan, babu abin da wutar nan bata lashe ba. Dole suka dawo unguwarmu da haya.
Kiran gida na yi duk matan gidan iyayenmu, sai da na kira kowa na yi mishi ya jikin babana. Shi ne kaɗai ban samu damar yin magana da shi ba.
Gawayi yake siyarwa yanzu haka fa, kai baka ce ya taɓa yin kuɗi ba ma.
Ya inna ma ita ma nasiha ta ragargazo min tare da lallami na.
Jinjina kaina na dinga yi har muka shiga ofishin likita. Muka fito ina cike da mamaki, wayata ce ta shiga kuka.
Allah sarki uwa, burinta ta faranta ran iyalanta, kowa ya ji daɗinta, har ya shiga inuwar ta ya fake. An zarce Bulama babba ya shigo ɗakin.
Ina zarowa na ga lambar Ahmad. Ahmad, ba dai har kun iso ba ko?
Yahanasu, ki tashi ki yi girkin da za a kai asibiti.
Daga cikin wayar Ahmad ya ce, a'a muna dai hanya, yanzu muka shigo wani ƙauye, an tsaya cin abinci ne, shine na ce bari in kira ka.
Ƙanin Zubaina bai da lafiya, sannan Ahmad yana hanya da iyalan shi, su ma a yi musu girki, sannan ki gyara musu ɗakina, a nan zai sauka da iyalin shi.
Ai gara kuwa da ka kira don in sa a yi muku girki. Ka ganni a asibiti, ƙanin Zubaina ne bai da lafiya, amma yanzu zan koma gidan.
To Bulama babba, akwai abin da kake son a girka ne ko kuma in girka ko meye? Zama yayi a kujera tare da dafe kanshi, ya ce ki dafa ko meye kawai.
Zan sa a gyara muku waje, a yi muku girki.
Nan da nan na shiga aikin girki, awa sama da 4 na yi ina abu ɗaya.
Ahmad ya ce to shikenan san mun iso, ka isar min da saƙon gaisuwa ta wajen madam, kuma ina mata ya mai jiki.
Tuwon shinkafa da miyar taushe na yi, naman rago na yi amfani da shi.
Yana kai wannan ya datse wayar shi.
Kafin in yi girkin ma sai da na shiga kasuwa na yi cefanen miya don ba komai muke da shi a firji ba.
Ahmad ɗin garin zai shigo ne? Nan na labarta mata dukkanin halin da Ahmad yake ciki.
Da na dawo ne na shiga aikin, ni ce har bayan isha.
Maimakon in ji ta yi magana ko ta tausaya, sai kawai ta taɓe bakinta.
Ina abu ɗaya saboda babu kuzari a jikina sam.
Ko da muka koma ɗakin da Sagiru yake a kwance ya farka, sai surutai marasa kan gado yake yi.
Na shan magunguna sun kashe min jikina sosai. A yana zage-zagen shi ba zai yarda ba, sai sun ɗauki fansa ko mutuwa zai yi.
Gaggauce na jera kulolin abincin baƙi a falo, wanda za a kai asibiti kuma na fita da shi. Mai gadi ya sa a bayan mota.
Mama kuwa ta yi shiru tana kallon shi, da ka kalli fuskarta za ka ga cike take da damuwa a matsayinta na uwa.
Bulama babba yana zaune shiru, ya wani irin mugun zurfi a cikin tunani, sai numfashi yake saukarwa.
Gwaggo Rakiya ce ta balbale shi da faɗa.
Abubuwan da na ɓata na wanke, na kunna turaren wuta, sannan na dawo wajen Bulama babba na ce na gama komai, wanda za a kai asibiti yana mota.
Haba Sagiru, ka shiga taitayinka mana. Kuma ku tausaya ma mahaifiyarku. Tun jiya muke nan babu wanda ya baccin arziki, amma yanzu da farkawarka ka ishi mutane da zancen ɗaukar fansa.
Kai kawai ya gyaɗa min, sannan ya ce na sa ki girki wuni guda, kika kina abu guda tun rana har bayan isha. Ɗan Lagos har sun shigo Kano, amma lafiyar ki ƙalau kuwa?
Abin da ya faru da kai bai zame ma ishara ba, ashe da yanzu kana lahira, na ga yadda za a yi ka ɗauki fansar.
Ko kuwa raini ne da iskanci ya sa kika yi haka, ko kuma ƴan uwan Zubaina ne ba kya so su ci abincin?
Yara ba su san komai ba sai tada ma iyayensu hankali.
Kaina na ƙasa ban ce mishi komai ba har sai da ya gama na bashi haƙuri.
Wannan wani irin zamani ne haka? Ni dai ina gefe ina kallon su kawai.
Miƙewa na wuce ɗakina, na biyo shi yana waya. Ina zama a bakin gado na jiyo sallamar Ahmad da iyalin shi.
Kuɗi na ciro a aljihu wanda ban san adadin shi ba, na miƙa ma mama, sannan na yi musu sallama na fito.
Dole na saka hijabi na fito falon.
Zubaina na biye da ni a baya.
Malama Yohanasu amaryarmu, kai masha Allah, na ji daɗin wannan al'amari sosai.
Abban Maryam, in an gama abincin sai ka dawo ka kawo mana namu ko?
Kaina na sinne na zauna aka shiga gaggaisawa.
Ni na ɗauka za ka sa ta yi abincin safe ka taho mana da shi.
Hajara ta ce Yanasu ya fandau yaranta nawa yanzu kuwa, rabona da ita tun tana goyon wata baƙar ƴarta.
Ai kai na dafe na ce kin san da yake hankalina ba a jikina yake ba, na sha'afa shaf, amma zan sa ta yi abincin zuwa rana zan kawo muku.
Dariya na yi na ce yaranta uku yanzu, ya hanya? Hanya an shata. Wani irin wawan direba muka samu mai mugun gudu, ya dinga wasa da rayuwar mu a titi.
Murmushi ta yi ta ce ta yi kamar na mutane 10 haka, dan na san zuwa anjima asibitin zai cika da mutane, kuma ina son ka bani ina kuma ba kuɗi isasshe a hannuna.
Ai da sai irin 12 na dare ko 1 ya kamata a ce mun shigo Kano. Dariya ta yi tana kallon Bulama babba, ta sake cewa masha Allah Bulama, lallai an yi gyara.
Na yi mamakin da Zubaina ta tambaye ni wasu kuɗaɗe a cikin wannan halin da nake, duk da kuɗin da na dunƙula na ba mama, amma kasancewar bana ganin wallan dukkan abin da Zainab ta aikata, Zubaina ta aikata.
Gida ya fito ya yi fes. Dariya yi mata ya ce Hajara, mutanen Iko an dawo arewa, an baro cikin Yarbawa masu kolo-kolo. Dariya suka yi shi da Ahmad.
A idanu gani nake duk abin da ta ce a yi shine abin da ya dace.
Ahmad ya ce kai dai bari Iko ko wahala Bulama, ai wallahi ina mamakin yaran mu matasa da suke zuwa Iko ƙwadago.
Kuɗaɗen jikina duka na bata, muka yi sallama na fice daga asibitin. Zuwa gida.
Duk arzikin da ke arewa har sai sun je Lagos za su nemi kuɗi.
Zubaina, Bulama na fita ta shige motata. A guje na fice a asibitin.
Ka gansu a wulaƙance, ba su da wajen kwana.
Kai tsaye gidan Mabaruka na nufa, da sallama na shiga ɗakin ba tare da na jira an yi mini izini ba.
Ita kanta sana'ar ba su da guda ɗaya. Duk abin da aka samu yi ake yi kawai.
Adam yana nan.
Wasu sun zama 'yan ɓata gari, wasu ba su da aiki sai shaye-shayen miyagun ƙwayoyin da za su kassara musu tunaninsu.
Kaina a ƙasa muka gaisa ya fita. Mabaruka ta mara mishi baya tare da ce min ƙawata bari in raka shi zaure in dawo.
Kaina na sinne ƙasa na ce da Hajara mu shiga daga ciki ki samu ku watsa ruwa ku ci abinci ku huta.
Jigum na zauna akan kujera sai wasiƙar jaki nake karantawa. Gabaki ɗaya hankalina baya jikina sam.
Jakunkunan kayan su muka shigar ciki, na
Aure na ne ya mutu, shine kika ganni a firgice haka.
In ya so jin gulma, ni kuma na ƙi bashi haɗin kai. Allah sarki da Dala, na yi kewar su sosai.
Kishiya ta hana ni sakat ni da yaran duka. Ke ya kika ga yanda na lalace? Dubanta na yi da kyau, tabbas Hadiza ta lalace sosai, ta yi duhu kuma.
Bulama babba. Bayan Ahmad ya yi wanka ya ci abinci, sai muka fita don kai masu Zubaina abinci. Kai me shawara ka Ahmad?
Hadiza ƙawar mu ce tun ta ƙuruciya.
Wallahi ina cikin damuwa sosai.
Tare muka yi karatun Islamiyya da ita.
Hakan ma daurewa nake yi Ahmad. Ni shawara ta anan shine a gaskiya kar ka jira banki su zo su yi gwanjon kayanka.
Tana aure a Zaria. Ta auri mijinta tun yana talaka, daga bisani Allah ya mishi arziki.
Hakan tonon silili ne.
Arzikin shi ke da wuya yayyo sabon aure.
Ni a shawarce ka siyar da gidanka da duk abin da ke cikin gidan da kayan shagon ka kai dai duka a haɗa musu kuɗin su a kai musu ya fi rufin asiri fiye da a ce banki sun yi gwanjon gidanka.
A lokacin mun ba Hadiza shawarar ta tashi tsaye don ta ƙwaci 'yancinta a gidan mijinta. Amma sai ta nuna mana ita ba ta akan irin layin mu, har ma tana bin mu da nasihar mu ma da muke bin malamai mu daina wannan kenan.
In wani abu yayi saura sai ka ɗan siya musu Zubaina ɗan kayan ɗaki ka kama haya kuma sai kuma mu haɗu mu shiga neman sana'a.
Baki na taɓe na ce gaskiya kin lalace sosai, amma ke kike so ganin kanki a haka.
Gaskiya ne maganar ka Ahmad, za mu tattauna hakan da Zubaina yanzu in muka je asibitin.
Dube ni da kyau ki gani, ga Mabaruka ita ma ai kina gani.
Amma wallahi ban san ta inda zan soma neman aiki ba ma.
Safara'u ita kuma tana can Abuja.
Ahmad ya ce ni kam daga Kaduna Kano na nufa, a can zan je in yada zango.
A cikin ƙawayenmu ke ce kaɗai koma baya.
Zan nemi aiki in na samu to, in ban samu ba sai in shiga aikin ƙarfi.
Hadiza, wa ya faɗa miki Borno gabas take? Kowa fa da kika gan shi ba a zaune yake ba.
Duk wanda na samu sai in yi, kuma Kanon ta fi Kaduna sauƙin rayuwa.
Za ka ɗan dinga neman taimako ko babu komai. Amma ko da muka baki shawara, ai wa'azi ma kika jefe mu da shi.
Na kira Safiyanu a waya, yakan ɗan duba min waje, ranta mun kuɗin ma zai yi, cewa fa yayi ana samun gida sukutum na 50,000, ɗaki biyu da bayan gida da kicin da ɗan tsakar gida, ai ya ishi talaka rayuwa.
Ai namiji da kike gani ba shi da wani burin da ya wuce ya samu dama ya arziki ya ƙaro aure. Ke kuma da kika sha wahalar shi ya sa ki a kwandon shara. Ke da bola babu maraba.
Mu ta addu'a Allah ya bamu ikon cinye wannan jarabawa.
Duk da tashi tsayen da na yi akan Bulama, sai da munafukan iyayen shi suka yi mai aure.
Na san halin da kake ciki kafin ka ɗanɗana, ni na soma ɗanɗana a cikin shi ma nake ni.
Yanzu haka akwai kishiya a gidana Hadiza. Kai na girgiza ina mai cike da takaicin wai ni Zubaina ina da kishiyar da ake mana rabon kwanaki da ita.
Shiru na yi ina wani nazari a zuciyata. Haka har muka iso asibitin. A wajen fakin ɗin motoci muka haɗu da Zubaina da Asiya amarya.
Duk da ma Amma zuciyata a cikin zafi da raɗaɗin ganinta take a koda yaushe.
Ta yi kyau ta zama jawur, tana gani na ta soma washe baki.
Mabaruka ce ta yi sallama ta shigo.
Asiya amarya ke ce a gari?
Me zan gani Hadiza, ke ce a gidan 'yan bin bokaye yau kuma?
Alale maraba da zuwa. Cikin wasa da dariya muka gaisa. Zubaina suka gaisa da Ahmad.
Hannu Hadiza ta kamo Mabaruka, bata ce komai ba, sai ta saki wani irin kuka mai tsuma zuciya.
Asiya sai ta ɗan ja ta gefe tana jiran Zubaina. Madam, ina zaki je haka a cikin daren nan?
Shiru ma yi dukkanmu muna kallon ikon Allah.
Ai da abinci zan je mu siyo. Na ce kar aikin ya Hanasu yawa.
Daga baya Mabaruka ta ce ke ce ai da abin haushi Hadiza, yanzu me kike buƙata?
Ga hidimar su Ahmad kuma muna da baƙi a ciki.
Ki share hawayenki ki min bayani dan Allah.
Sai ci muka wuni sha. Ni aikin ma ban samu zuwa ba.
Hadiza nan ta buɗe baki tana labarta mana irin ƙunci da takaicin ɗa namiji da ta yi ta ƙunsa da takaicin kishiya iri-iri ga sakamakon haƙurin da ta dinga yi na Muktar ya ƙara yi mata saki biyu tare da yi mata korar kare.
Daɗi na ji sosai a raina da Zubaina bata ji zafin Yohanasu ba. Lallai ta cika mai sauƙin hali. A'a, ai ta jima da gamawa, kin gan shi shi ya tsayar da ni ya nuna Ahmad. Zubaina, yaya muka ji da haƙurin abin da ya faru?
Dan ƙari sunan kare a lahira.
Ya mai jikin kuma?
Lallai Hadiza kin ga duniya, duniya ta ganki.
Wani ɗan murmushin damuwa da tashin hankali ta yi.
Amma in kina da kuɗi wallahi kafin ki kammala iddarki Muktar zai zo bikon ki, kuma daga shi har kishiyar taki sai kin ja su a ƙasa.
Dan har faɗawa Zubaina ta yi. Ta ce kai dai bari Ahmad, tunda wannan labarin ya riske ni gaba ɗaya babu abin da yake min daɗi. Ni Kaduna ta fice a kaina. Wallahi da da hali garin zan bari dan kaucewa masu son ganin faɗuwarka su yi dariya.
Kin riƙo kuɗi ko? Da sauri Hadiza ta ce Mabaruka na riƙo kuɗi Mabaruka, gona ta na siyar na riƙo kuɗin, bani da wani buri da ya wuce in koma gidana ba don komai ba sai don sabida yarana.
Sharaf na tana hanzarinta da cewa ni kaina garin nake son bari. To Ahmad ya min magana Kano zai koma da zama.
Wallahi ba ku ganni ba, a cikin ƙannena mata nake kwana, ban da ikon in ce su yi min wani abin sai su yi min rashin kunya.
In kina ganin babu wata matsala kuma za ki samu transfer a wajen aiki sai mu kutsa Kanon ko? Kin ga ga ki ga ƴar uwarki Asiya ma ko ya kika ce?
Mama ko gaisuwa ta bata amsawa, duk aikin gidanmu ni ke yin shi.
Ajiyar zuciya ta sauke ta lumshe idonta. Ni ma idanun nawa na lumshe ina jin santa na ninkuwa a zuciyata ga tausayinta da nake ji.
Sati na ɗaya a gidan, in na jima ya zama zai in na jima ya zaman zai kaya kenan.
Abban Maryam, wallahi mu je, ni ko yanzu ka ce mu tafi ai da gudu zan bi ka.
Mabaruka ta saka dariya ta ce ki kwantar da hankalinki, ƙila goben nan kiga Muktar ya zo har ƙofar gidanku zai tafi da ke.
Ai duk inda kake a nan nake, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Sagiru yaron da suka je suka haɗu suka yi faɗa.
Ƙawata 'yar sanda ya labari ne, ni na ganki wani kwashe-kwashe ne.
Iyayen ɗaya daga cikin yaran sun zo har asibiti sun same mu. A gaskiya sun yi ma mahaifin yaron ɓarna sosai.
Mabaruka, ba dole ki ganni haka ba, ai a cikin garari nake.
A shagon mahaifin shi suka same shi suka ɓarnatar da dukiyar shagon.
Bulama ya rasa aikin shi, ga bashin miliyan 10 da banki ke bin shi.
So suke a biya su kuma kuɗi ne kusan miliyan 3.
Sati 2 kacal suka bashi, ko ya dawo musu da kuɗaɗen su ko su zo su yi makadarorin shi gwanjo su cire kuɗaɗen su.
Kasancewa ta 'yar sanda ne yasa iyayen yaron suka yi haƙuri ba su shigar da ƙara ba. Da kotu za a shiga.
Wallahi jiya ban rintsa ba, ina zan shiga a garin nan?
Amma na ba su haƙuri na ce gobe zan kawo musu miliyan 1.5 tunda su biyu ne suka yi ɓarnar.
Ina zan saka kaina? Gashi zinaren da na mallaka duk na kaɗar da su a neman biyan buƙata.
Na san baka da kuɗi, kai kanka taimako kake nema. Shine na ce ko zaka amince in siyar da motata in biya kuɗin.
Dan ma dai buƙatar ta biya shine. Na ce Mabaruka to wannan halin da muka shiga shine abin da boka yake nufin zai biyo baya ne.
Ahmad ya ce to Zubaina, Bulama dai yana buƙatar taimako, ba fa lallai ba ne in an siyar da dukkan kadarorin shi su biya mishi bashin da ake bin shi ba.
Mabaruka ta shiga salati tana tattafa hannayenta ta ce kin san ni kaina irin hakan sai da ta faru da ni.
Ni ina ganin maganar siyar da motar ki, ki biya kuɗin da Sagiru suka je suka yi ɓarna bai ma taso ba.
Amma gashi yanzu haka Adam abubuwan sun warware mishi. Sabon gida ma za mu koma sati mai zuwa.
Sannan ai da kin bari an hukunta su, in ya so ƴan uwa su haɗu a gagganda a biya waɗannan kuɗaɗen, saboda shi kanshi Bulama yana buƙatar kuɗin motar ki a halin yanzu, tunda dole ku siyar da komai naku ku biya banki kuɗaɗen su.
Amma bayan na je wajen boka da wata guda, duk wani tattalin arzikin mu sai da ya rushe. Har sai da ta kai ni ke ciyar da Adam. Na sayar da 'yar motar tawa, kayan ɗaki na kansu sai da na siyar. Hatta zanin ɗaurawa sai da ya
Ahmad, ni ma haka na
Mu suka zo aka zagaya da su ko ina suka gani, dan an ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe.
Har sai da ta sama min nutsuwa tare muka fito da su. A tashar Kawo na sauke su, za ta raka Hadiza Jos wajen boka.
Miliyan 6 suka yi ma gidan kuɗi ya ƙara daraja har da miliyan 1.
Tuƙi nake yi amma sai tunani nake ta fama da shi.
Bani da zaɓi, take na sallamar nan muka ɗunguma wajen mai anguwa don shaidar wanda zai kai gidan, wanda zai sai gidan kuma ya zo da lauyan shi.
Zuciyata sai aukin saƙe-saƙe take yi min iri daban-daban. Duk da na kasa samun matsayar tunanina, abu ɗaya na sani shine ina yi ma Bulama su mara misaltuwa.
Nan aka yi ta cike ciken takardu, ana gamawa suka bani kuɗi na a Ghana must go, nan na fitar da dillalai, mai anguwa ma na bashi wani abun, sannan muka wuce zuwa shagona dan nan dillalan sun ce suna da masu siye.
Amma zan iya bin kowace hanya ce don ganin ni kaɗai na mallake shi. Ka yi haƙuri Bulama, son ka da ƙaunarka ne ya ja min tsananin kishinka.
Kayan da ke shagon dai na miliyan 2 ne, amma da ƙyar suka saye miliyan 1.
Da in rayu da takaicin kishiya da iyayen miji, na gwammaci ka mutu kowa ya rasa.
Kuɗi ya zama miliyan 7 da ɗoriya. Haka muka yi ta jigila, ba mu muka samu kanmu ba sai sha biyun dare.
Note: Mata mu ji tsoron Allah akan kishin da zai raba mu da Ubangijinmu, kishin da zai kai mu ga halaka.
Washegari muka masu ganin motoci suka zo suka ga mota da ta Yohanasu naira miliyan 4 suka siya.
Wannan rayuwa da mai tayi kama, wai mai muka ɗauki kalmar kishi da kishiya ne?
Kuɗi ya tashi miliyan 10 da ɗoriya. A cikin kwana 3 dai muka kammala komai.
Mu ji tsoron Allah mu dinga tunawa za a mutu kuma akwai hisabi a tsakanin
An siyar da komai na gidan, iyakar su ne da abinci kaɗai suka tsira. Sai 'yan tarkacen kayan kicin su ma an siyar da wasu manyan irin su gas cooker, firiji da su oven, rice cooker da dange-dangen su. Amma alhamdulillah kuɗin sun cika har da ɗoriya, da har da su laptop ɗina guda biyu duk na ɗunguma na siyar. A cikin kwana na huɗu muka mayar ma da banki kuɗin su, muka shiga shirye-shiryen tafiya kuma. Zubaina a cikin ƙanƙanin lokaci ta zuge, ta fita hayyacinta, kuka kawai ta yi shi.